A cikin shirin za a yi cewa yau ake cika shekara guda da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka sanar da ɓallewa daga ECOWAS. Har ta sa 'yan ƙasar Nijar suka yi gangamin murnar ficewa daga ƙungiyar. Daga nan za mu kawo muku shirin Allah Ɗaya Gari Bamban da Ramatu Garba za ta kawo mana. Amma fa duka sai mun fara shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Dubin dubatar Falasɗinawa na ci gaba da tururuwar komawa arewacin yankin Gaza don zuwa duba halin da gidajensu ke ciki bayan da Isra'ila ta buɗe wasu shingayen bincike. Mafi akasarin Falasɗinawa a kafa suke tafiya, inda suke ratsa yankuna da yaƙin Isra'ila da Hamas da aka kwashe watanni 15 ana yi ya ɗaiɗaita.
Alhamdulillah, my home is standing right now. I'm excited.
Mazaunin Gaza Anas Umar kenan yake cewa, "Na gode wa Allah, babu abin da ya samu gidana. Ina farin cikin ganin ɗaki na. Na gode wa Allah, na gode wa Allah." Ya zuwa yammacin jiya Litinin, hukumomin Hamas a Gaza sun ce sama da mutum 300,000 sun shiga arewacin yankin na Gaza. Kusan mutum miliyan 1 ne Isra'ila ta ba su umarnin su fice daga yankin a lokacin da yaƙin ya barke a watan Oktoban shekarar 2023. An ji harbe-harben bindiga a yau Talata a birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan yadda jama'a ke tagayyara a faɗin da ake gwabzawa tsakanin dakarun Congo da 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda, waɗanda suke ikirarin karɓe ikon birnin.
Our colleagues in the Democratic Republic of the Congo report heavy small arms fire and mortar
Kakakin ofishin ayyukan jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya Jens Laerke kenan yake cewa abokan aikinmu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ba da rahoton yadda ake tafka faɗa yayin da ake ganin gawarwaki a yashi a titi. Rahotanni sun ce hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukan ba da tallafin abinci a yankin na Goma. Shugaban Kenya William Ruto da ke shiga tsakani ya ce a gobe Laraba ake sa ran za a hau teburin sulhu a zaman da ake fatan shugaban Congo Felix Tshisekedi da shugaban Rwanda Paul Kagame za su halatta. Wani jirgin sojin Colombia ɗauke da mutum 110 da aka taso su daga Amurka ya sauka a birnin Bogota a wani mataki na mayar da bakin da ba su da takardun izinin zama zuwa ƙasashensu, wanda gwamnatin Amurka ta fara ɗauka. Ana sa ran wani jirgi na biyu zai sauka, wanda shi kuma ya taso daga birnin Houston na Amurka. Hakan ya biyo bayan takaddama da ta kaure a lokacin da shugaban Colombia Gustavo Petro ya ki amincewa da saukar wasu jiragen sojin Amurka da suka kwaso 'yan ƙasar ta Colombia zuwa gida. A cewar Petro, yadda aka kwaso mutanen bai dace ba. Wannan mataki da Petro ya ɗauka ya sa shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara kuɗaɗen haraji kan kayayyakin da ake shiga da su Amurka daga Colombia. Matakin da Petro ya ce zai rama kafin daga bisani ƙasashen biyu su sanar da cewa sun sasanta. Labaran da zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya ce ofishinsa zai nemi izinin kama waɗanda suka aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur da ke yammacin Sudan. Rahotanni sun ce yankin ya fuskanci zarge-zarge na kisan ƙare dangi da aka ce dakarun sa kai sun aikata yayin da suke yakar dakarun ƙasar cikin watanni 19 da aka kwashe ana gwabza faɗa. Mai shigar da ƙara Karim Khan ya faɗa wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin cewa an aikata laifukan yaƙi da dama a yankin na Darfur.
International attempts to halt the fighting, including mediation and sanctions, so far
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP kenan take cewa duk yunkurin da ƙasashen duniya suka yi ta hanyar shiga tsakani da ɗaukan matakan saka takunkumi duk sun citura. Yaƙin na Sudan, wanda ya faro tun a watan Afrilun shekarar 2023, ya raba mutum sama da miliyan 14 da muhallansu. Majalisar Dokokin Pakistan a yau Talata ta yi garan bawul ga dokar da ke hukunta masu aikata laifuka a yanar gizo, biyo bayan yawaitar matsalar yada labaran bogi a yanar gizo. Amincewa da wannan doka na zuwa ne yayin da 'yan majalisar dokoki na ɓangaren 'yan adawa da masu fafutukar kare 'yancin yada labarai, waɗanda suke ikirarin cewa sauyin zai daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki, matakin da suka ce zai ƙara jefa 'yan jarida da masu amfani da shafukan sada zumunta cikin haɗarin fuskantar hukunci. Dokar, wacce ake kira PECA a taƙaice, ta tanadi hukuncin ɗaurin shekaru 3 a kurkuku da kuma cin tarar sama da dala 7,000, kwatankwacin naira miliyan 11, idan aka samu mutum da laifin yaɗa labaran ƙarya.
Mahmud Lalo ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A yau ranar 28 ga watan Janairun 2025 wa'adin ficewar Nijar, Mali, Burkina Faso daga ECOWAS ke cika a hukumance, shekara ɗaya kenan bayan da suka sanar da ɓallewa daga ƙungiyar da suke zargi ta taka rawa da baza Faransa. A jamhuriyar Nijar, kamar sauran ƙasashen AES, an gudanar da gangami a yau Talata don jaddada ficewar ƙasashen uku daga sahun mambobin ECOWAS, duk da wa'adin watanni 6 taron Abuja na watan Disamba ya ɗibar musu. Wakilin Muryar Amurka a Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Dubban mazauna birnin Yamai ne suka yi jerin gwano daga dandalin Place Toumo zuwa Place de la Concertation, inda suka gudanar da gangami a wannan Talata 28 ga watan Janairun 2025 da ke matsayin ranar cikar wa'adin watanni 12 na tabbatar da ficewar Nijar daga yawo a hukunce. Bayan da a wata rana mai kamar ta yau a bara ƙasar da ƙawayenta Mali da Burkina Faso suka sanar da yanke shawarar raba gari da ƙungiyar da suke yi wa kallon 'yar amshin shatan Faransa. Ga wasu shugabannin kungiyoyi da ke bayyana mana matsayin ranar ta yau.
Sunana Ibrahim Salisu, mai magana da yawun ƙungiya FRSA, wato Front Révolutionnaire pour la Souveraineté de l'Afrique. Muna murna cika shekara guda da ficewanmu daga cikin wannan ƙungiya, kuma daga wannan lokaci da muka fice zuwa yau babu abin da muke gani illa ci gaba. Saboda haka dole sai mun jajirce. Al'umma ta ba da goyon baya kamar yadda suka fito yau kwansu da kwarkwata suka nuna cewa non salman muna goyon bayan ficewanmu daga cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo, kuma muna goyon bayan shugabanninmu da suka jajirce, suka ja daga, suka nuna cewa babu abin da suke kokowa akan shi illa kare mutunci da martaba ta 'yan ƙasashenmu na AES.
Sunana Abdu Mamman, sakatare mai watsa labaru na Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci. Kadubale guda a hiddo mana kuɗin mu namu na AES. Idan yau aka hiddo kuɗin AES, to komi ya ƙare. Sai an jajirce bisa ga harka ta tsaro. Kuna ganin barazana da ake na ana yi muna. Mutane suna ɗauka wannan barazana kamar barazana ce karama, amma babban barazana ce.
Haka an samu halartar mata a gangamin da aka kira na jaddada katse igiyar ƙarshen mulkin mallaka a yankin Sahel.
Sunana Hauwa Adam. Wallahi muna cikin murna da farin ciki, kuma ba ma bayan sai da yawo yau, ba ma goyon bayan shi gobe. Yau ne kuma za mu so mu gabatar wa duniya da cewa mun huta sai da yawo yau, mun huta gobe. Su shafa muna lafiya. Mun samu incin kanmu.
Madam Bubakar Maryama. Dole ne mu kawo goyon baya don kasanmu ne. Dan shine muka huto, muka zo, muka ba da goyon baya, mu mata duka mun zo.
Mambobin majalisar soja ta CNSP sun hallara a dandalin na Place de la Concertation da zumar karfafawa jama'a gwiwa game da juriyar da suke nunawa da kuma fafutukar da suka dage kanta tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 kawo yau. Ga kaɗan daga jawabin Kanal Ibro Amadu, hafsan dakarun da ke tsaron shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani.
Da bakin yau mu hidda da cikin kanunmu wani yana iya ya zo ya mana zancen sai dai awo ko ya mana zancen wata ƙasa can da bambancin Mali, Burkina da Niger. In ba wanda ya yi takardu waɗanda AES kin ta yarda yana iya zo tare da ita, bancin shi ba mu son jin komi.
Ƙungiyar sai yawo mai ƙasashe mambobi 15 na fuskantar baraka bayan da ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja don mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum kan kujerarsa. Lamarin da ya sa Nijar da Mali da Burkina Faso kafa gamayyar Confederation AES kafin su ba da sanarwar ɓallewa kwata-kwata. Dukkan wani matakin sulhu ya citira. Rahotanni sun tabbatar da cewa a jihohin Nijar da ma ƙasashen na AES an gudanar da irin wannan gangami a yau Talata.